محمد ومن تبعهم ووالاهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Insha Allah, huɗubar mu, taken huɗubar mu na wannan makon shi ne soyayya don Allah da ƙiyayya don Allah ginshiƙi ne na addinin Allah. Soyayya don Allah da ƙiyayya don Allah ginshiƙi ne na addinin Allah. Amma kafin mu kai ga haka, kamar yadda muka saba, za mu ɗan yi tsokaci kan ma'aunan namu guda biyu na rayuwa. Wato ma'aunin rayuwa ba a ji ba ƙara. Za mu je ga, an fara da ma'aunan nan namu guda biyu da muke yi kafin mu shiga ainihin huɗuba. Ma'aunan kuwa su ne na siyasa ko ce ta rayuwa da kuma na addini, addini da rayuwa kenan. Wannan yana ƙara. Ci gaba. Na'am. A mizaninmu na rayuwa, wato siyasa kenan, kowa ya san cewa kusan duk lokacin da muka zo magana kan mizani na siyasa ko na rayuwa, mukan yi magana akan cewa mu duk wata jam'iyya ko wani ɗan takara da zai nemi ƙuri'ar mu, to wajibi ne mu shimfiɗa masa sharuɗa na bashi waɗannan ƙuri'a ko waɗannan ƙuri'u. Kuma daga cikin kowane daga cikin mizanin da muke bayani a kai shine cewa wajibi ne wanda za mu yi alƙawari da shi ko jam'iyyar da za mu yi alƙawari da ita kasance cewa ta sa cikin ajandar ta na farko shine dawo da tallafin mai. Kun san mun sha wannan magana cewa duk ɗan siyasa da yake son mu zaɓe shi ko wata jam'iyya take son mu goyi bayanta, to akwai abubuwan da suke damun mu da yawa, amma manya daga cikinsu na farko shine dawo da tallafin mai, sai kuma batun tsaro. To batun dawo da tallafin mai ɗin nan, kun tuna tun lokacin da muka fara magana a kai, muke cewa ya dole ne wanda zai zo mu zauna da shi, mu tattauna da shi kan bukatunmu, tilas ne ya sa a cikin ajandarsa ta farko dawo da tallafin man. Saboda babu abin da ya jefa 'yan Najeriya a cikin wahala a tsawon rayuwar Najeriya, ba wai yanzu ba, tsawon rayuwarta, a ce ga wata manufa wadda gwamnati ta gabatar wadda ta wahalar da 'yan Najeriya, ta talautar da su, ta lalata musu hanyoyin rayuwa, ta karya tattalin arzikinsu, ta kawo cikas ga ci gaban ilimin 'ya'yansu, ta ƙara haɓaka taɓarɓarewar tsaro kamar janye tallafin mai.
Domin janye tallafin mai da aka yi nan ya sa cewa idan mutum zai sayi, zai je ya saro kaya ɗan kasuwa a kan 100,000, kayan 100,000, to kafin ya kawo shi ko ya kai shi inda zai sayar, sai ya kashe 200,000 ko fiye da haka saboda tsadar mai. Kaga dole ne farashin kayayyaki ya tashi, wajibi ne. Kuma me ya kawo tashinsa? Dakonsa da za a yi a ɗauko shi daga inda za a sayar. Inda za a sayar. Daga inda aka saya zuwa inda za a sayar. Kusan kowa kuma sai ya ƙara kuɗin abubuwan da yake yi. Masu mota, motocin haya a tasha, dole su ƙara kuɗin mota saboda mai kuɗin mai ya ƙaru. Masu acaɓa da keke napep dole su ƙara kuɗin keke napep saboda kuɗin mai ya ƙaru. Masu sai da magani a kemis kemis su ma dole su ƙara kuɗi saboda kuɗin dakon ya ƙaru. Kai, a taƙaice dai kusan komai kowa sai da ya ƙara kuɗin abin da yake sayarwa sakamakon mai tsadar mai, sakamakon mai janye tallafin mai. Wannan abu ne sananne waƙi'i, ba wai batu ne na siyasa ko batu ne na wani abu, abu ne wanda ya faru kowa ya ji a jikinsa. Kowa ya ji a jikinsa. Ko ma na ji ma har yanzu ma. Ya kawo taɓarɓarewar tattalin arziki, ya kawo taɓarɓarewar ilimi, ya kawo taɓarɓarewar tsaro, ya kawo taɓarɓarewar tarbiyya, ba abin da bai kawo ba na ci baya ga al'umma. Shi yasa tun lokacin da muka fara wannan muna cewa mu daga cikin abubuwan da ya fi damun 'yan Najeriya shine batun janye tallafin mai. Duk kuma wanda zai zo ɗan siyasa yana neman wani abun mu, ya kamata duk wani ɗan Najeriya mai hankali ya lura ya ga shin ya sa wannan matsala a gabansa. Don wanda ya damu da talaka shi zai damu da wannan matsala. Ko da ma waɗansu za su yi ne saboda siyasar su. Amma dai wannan bai damu ba, mu abin da ya dame mu a dawo da tallafin. A dawo da tallafin, in dai ba me ake cewa ne, an kori kare daga gindin ɗinya ne ko don a samu a ci. To dama abin da suke faɗa, wayanda suka janye tallafin man, ai wannan tallafin mai ɗin ba waɗanda suke moransa sai wasu 'yan tsirarun mutane. Su suke cinye kuɗin saboda me? Saboda cin hanci da rashawa da yake cikin lamarin. Abin da suke faɗa kenan. Ko ba haka ba? To, da aka janye aka hana su ci, mu mun ci? Ya kamata da a ce mu mu ci. Amma ai lokacin da ake ba su ɗin suna, lokacin da ake cewa su suke cin moriyar abun, ai 'yan Najeriya suna cin moriyar abun su ma. Rage suna cin moriyar rage tallafin, suna cin moriyarsa. To dama me amfanin gwamnati? Gwamnati shine ta tabbatar da cewa ta kawo jin daɗi da walwala ga 'yan ƙasarta. Duk abin da zai kawo musu walwala da rayuwa mai kyau da rayuwa mai sauƙi, wannan haƙƙi ne na gwamnati ta tabbatar ta yi wa 'yan ƙasarta. Dole ne shi yasa ta riƙa yin manufofi waɗanda za su amfani 'yan ƙasar. Ko da wannan manufofin za su sa gwamnati ta riƙa kashe kuɗaɗe masu yawa da ba ta samu madadinsa ba. Ai kuɗaɗen na waye ne? Kuɗaɗen 'yan ƙasa ne, arzikin na 'yan ƙasa ne. Ba asara idan ka kashe wa 'yan ƙasa kuɗinsu, me asara ciki? Da abin da ya kamata a yi dangane da batun janye tallafi ɗin nan shine, ba an ce cin hanci da rashawa ya shiga cikin lamarin ta yadda 'yan tsaro suke cin kuɗin ba, to a yi maganin cin hanci da rashawa mana. Ba shi kenan ba, ga matsala nan, amma cin hanci da rashawa ya sa ba a ci abin nan, ana kuɗaɗe suna salwanta, wanda ya kamata a mutane aiki, wanda ya kamata a tallafa mutane, duk suna salwanta, 'yan tsaro suke cin kuɗi. To mun ji, aikin waye ya tabbatar da cewa an yi maganin wannan cin hanci da rashawa a ciki? Aikin gwamnati ne. Da abin da ya kamata sai su yi maganin cin hanci da rashawan, ba wai kuma a ce an janye gaba ɗaya kuma talaka su shiga wahala. Eh, an je an hana waɗancan ci, amma kuma an jefa talakawan Najeriya wanda suka fi yawa, majority, an sai an jefa su cikin wahala. Saboda haka Mu har yanzu muna kan wannan bakar tamu cewa duk wani ɗan siyasa, ko shugaban ƙasa yake nema, ko gwamna yake nema, kai ko ɗan majalisar dattabai ko na tarayya ko na jiha yake nema, in shugaban ƙasa ne, wajibi ne zamanto yana daga cikin ajandarsa cewa zai dawo da tallafin mai. In ɗan majalisar dattawa ne, ya tabbatar cewa yana daga cikin ajandarsa cewa zai tabbatar cewa an yi ƙudurorin da za su dawo, za su tilasta gwamnati ta dawo da tallafin mai. Haka ma gwamnoni, kai har majalisar wakilai, don dole ne a ba da goyon baya ga wannan abun, mutane su samu sa'ida a cikin rayuwarsu. Ba za a ce ana shiri ne sai wani lokaci za a ga ribar. Wani lokaci, wani lokaci. Bayan waɗansu ma da yawa sun mutu ma sakamakon wannan manufa, da yawa sun mutu. Saboda haka duk wanda ya ci shugaban ƙasa nan gaba, abin da zai fara yi mu shine kamar yadda cikin daƙiƙoƙi aka dawo aka janye tallafin, haka muna son cikin daƙiƙoƙi daga maganarsa ta farko ya dawo da tallafin. Mu da kawai muke buƙata kenan. Domin an dawo tallafin kuma sannan sai a fara maganar tsaro, don saboda wannan guda biyu suke damun Najeriya, da tsaro da janye tallafin mai, su ne manyan abubuwan da suke damun Najeriya yanzu. Kuma duk waɗannan abubuwa ne wanda gwamnati za ta iya maganin su. Ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati, sai dai mu ta gadawa, babu abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Dukkan abubuwa suna hannunta, jami'an tsaro kala-kala, akwai hukumomi na tsaro a Najeriya sama da 20 daban-daban. 'Yan sanda, sojoji, police, abin nan, DSS, National Security, ga su nan birjik, custom, dukkan su sun fi sama da 20. Saboda haka tana da ƙarfin da za ta iya daƙile waɗannan abubuwa. In cin hanci ne ma a cikin dawo da tallafin, to a yi maganin cin hancin, ba a hana dawo da tallafin ba. Shi cin hancin da ke ciki sai a yi maganinsa. Akwai hukumomi da yawa da yaƙar cin hanci, ko babu su? Akwai EFCC, akwai ICPC, duk suna nan. Me yasa ba su yi maganin masu cin hancin ba? Sai a zo, sai wato sai talakawa ne su ɗauki wahalar da abin da cin hanci ya jawo, su ne su ɗauki wahalar a kansu, su sha wahalar. Ai waɗanda suka yi laifin su ya kamata a kama su, su ya kamata a yi maganin, ba wai waɗanda ba su da laifi. Mu me laifin mu, mu talakawa, me laifin mu ne na cin hanci da rashawa da ke faruwa a cikin tsarin abin nan tallafin mai ɗin? Ba wani abu. Ƙasashe da yawa ai suna maganin wannan, sun yi maganin wannan, saboda haka suna tallafawa al'ummominsu. Duk ƙasashe, manyan ƙasashe gaba ɗaya, da masu mai da marasa mai, masu arzikin mai da marasa arzikin mai, dukkan suna taimakawa 'ya'yan abin nan, 'yan ƙasarsu. Suna musu tallafi cikin abubuwa da yawa. Mai ɗin nan suna musu tallafi a ciki. Ƙasashe su Saudiya, su Iran, su Iraq, duk waɗannan ƙasashe, su America, masu arzikin fetur, suna yi wa al'ummominsu tallafin mai. Saboda in za su bar al'ummominsu su sayi mai a farashin kasuwa, zai zamanto cewa abin ya musu yawa, wataƙila ma albashinsu ko kuɗin da suke samu ba zai isa biya musu wannan buƙatar ba. Yasa ake tallafin mai. Kuma daman gwamnati aikinta shine ta tallafa mutane, kowa ya ji daɗi a rayuwarsa, ya samu sauƙi. Saboda haka wannan abun za mu ci gaba da nanatawa cewa duk wanda yake son ya samu goyon bayanmu a zaɓe mai zuwa, to wajibi ne ya zamanto cewa ajandarsa ta farko, tsarinsa na farko, matakin farko da zai ɗauka shine dawo da tallafin mai. In ya zo batun cewa akwai cin hanci rashawa, ya je ya maganin abu. Halas, ya dawo da tallafin, ya yi maganin cin hanci rashawa da ake samu ta wajen tallafi, a tattoshe, ba shi kenan ba? Shi kenan. Saboda haka kowaye ma kai, ko ɗan majalisar jiha ne, sai ya zamanto cewa ya ɗauki alƙawarin zai taimaka, zai ba da gudunmawa wajen ganin cewa an dawo da tallafin mai. In ma gwamna ne haka, in ma ɗan majalisar dattabai ne haka, in ma majalisar tarayya ne haka. Haka za mu tafi in dai muna son mu samu sa'ida. Amma in kuma muna son mu ci gaba da zama cikin wahala, shikenan, ga fili ga doki.
Ai jiki magayi ne, jiki magayi ne. Allah sa mana mafita. Sai kuma mizanin mu na addini. Wannan mizani na addini, mizani ne fa mai muhimmanci, gara ku riƙe shi gamgam in dai kuna son, in dai ana son a tsira da addini. Wanda yake sai tsira da addini shi ya kamata ya riƙe wannan mizani. In saboda mizani ne da zai nuna maka me addinin ka yake so, me baya so. Mizanin kuwa shine duk wani abun da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa ba su yi ba a addini, to yinsa bid'a ce. Bid'a ce. Duk wani abin da manzon Allah da manzon, duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa ba su yi ba, kuma wani ya yi shi a matsayin zai samu lada, to wannan abin sunansa bid'a. In kana son ka san sunna, shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa suka yi, shine sunna. Me bid'a? Abin da manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba shine bid'a. Kuma wani a taƙaice ne, abu ne mai sauƙi, ba wani kwane-kwane. Abin da manzon Allah yi, kuma manzon Allah ne ya faɗa haka. Yace me? Yace al'ummarsa za ta karkasu kashi kashi kashi, ma'ana za ta yi ƙungiya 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 kala kala. Yace to idan an yi wannan, dukkan su ɓatattu ne. Duk ƙungiyoyi da hanyoyin da aka ɗauka ana cewa hanya ce ta addini, hanya ce ta taimakawa addini, hanya ce ko ta da'awa, ko hanya ce, duk wannan in dai manzon Allah da sahabbansa ba su yi ba, to bid'a ce, ba addini ba ne. Shi yasa Imam Malik yake cewa duk abin da bai zama addini ba a wancan zamanin, wato zamanin manzon Allah da sahabbansa, ya ce ba zai zama addini ba a wannan lokacin da yake magana. Shi fa ya zo ne ma yana bayan tabi'ai, ya ga tabi'ai, Imam Malik. Ku duba zamanin fa, ya ce a zamanin can ma, ya ce duk abin da ba yake a zamanin sahabbai ba, manzon Allah sahabbai ba, ya ce addini ba ne. To balantana yau wani ya zo ya fito da wani abu daga baya, bayan shekara ko 1000 ko 1000 da wani abu, wani ma bai fi shekara 40 ko 50 ba, ya fito da shi ya ce kuma in yayi shi zai samu lada. Kaga wannan ai bid'a ta kafin zama karara. Kuma a wasu suna fakiya da cewa wai wasa'il ya daga cikin wasa'il, musamman ƙungiyoyin da ake ƙirƙiro wannan, sai a ce suna daga cikin wasa'il na da'awa. Me wasa'il na da'awa? Wai hanyoyin watsa da'awa. Amma ai wasa'il da uslub daban ne. Da ba sa gane bambanci tsakanin uslubi da wasila. Wasila shine hanyar watsa, hanyar yada da'awa, hanyoyi na yada da'awa. An gane ko? Ko in kai a masallaci mutane suka zo suka saurara, wasila ce. Idan ka je kasuwa mutane suka je kai wa'azi a kasuwa, kaga wata wasila ce, ba a masallaci ba. Kun gane? In ka je kai tafiya wani gari ka je ka watsa, wannan wasila ce. An gane ko? Uslubi kuma shine yadda sahabbai suka yi hanyoyin da suka bi, ma'ana tsarin da suka bi na yin da'awa shine uslubi. Ma'ana me suka ɗauka suka fara yi mafi muhimmanci a cikin da'awa shine aqida. Uslubin da'awa shine uslubin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da farko ka fara da aqida, sai ka fara da wanda yake bi shi wajen muhimmanci kamar sallah da azumi da makamantansu da sauran abubuwa na addinin musulunci. Amma number one shine mai abin nan, aqida, tauhidi. Amma usulubi ba su da iyaka, wasa'il kai ba su da iyaka. Zaka iya yi, akwai wasila zaka iya yin wa'azi a masallaci, akwai wasila zaka yi wa'azi a kasuwa, zaka iya tafiya wani gari, kai zaka iya rubutawa, shi ma wasila ne. Ka rubuta littafi, shi ma wasila ne na da'awa, ba uslubi ba, wasila. Wasila ma'ana hanyar watsa da'awa. Kuna fahimta? Saboda haka in wani ya ce maka ai wannan wasila ce ta da watsa da'awa, wato a kafa ƙungiyoyi don su je su yaɗa da'awa, to sai ka ce shin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallama inda sun ga dama Za su iya kafa ƙungiyoyi su wannan wasilar su yi amfani da ita ta kafa ƙungiyoyi, za su iya amfani da ita in sun ga dama su iya yi. In za su iya yi ba su yi ba, to ka san ba alheri a ciki. Duk wani abin da sahabbai za su iya yi a matsayin wata hanya ta watsa da'awa ko ta kira ga zuwa addinin musulunci, alhali ba su yi ba, alhali za su iya yi, to wannan ka tabbatar cewa abu ne mai kyau ba, shi yasa ba su yi ba. Da yana da kyau da sun yi, yana da alheri da sun yi, saboda law kana khairan la sabaquna ilai. Duk abin da yake alheri ne, yana da amfani, yana da falala, kuma addini yana so, to sahabbai sun yi shi. In kaga ba su yi ba, to kenan bai da alheri a cikinsa. To wasa'il ɗin da sahabbai suka yi amfani da su na da'awa sun ƙunshi waɗannan: karantarwa a masallaci ko a kasuwa ko a je wani gari ko a wata munasaba. Duk waɗannan wasa'il ne na da'awa, ko rubutawa. Sun rubuta, suka rubuta Qur'ani, suka rubuta hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan su ne wasa'il na da'awa. Idan wata wasila, shi yasa wasa'il da da'awa ba sa da iyaka, amma sai ka lura, shin wannan wasila da wasu suke amfani da ita, sahabbai za su iya yin ta ko ba su iya yin ta ba? Shine za a gane bambanci. In za su iya yin ta ba su yi ba, to ba alheri a ciki. Yanzu akwai wasila yanzu kaman social media da rediyo da talabijin, waɗannan wasa'il ne na da'awa. An gane ko? Wasa'il ne da'awa. Makaranta, karantarwa a makaranta, rubuta littattafai, su ma wasa'il ne na da'awa. Amma da rediyo da social media da talabijin, a zamanin manzo Allah akwai su? Babu su ko? Amma karantarwa ba, littattafai ba, sun iya yi, saboda lokacin akwai za su iya yin sa suka yi. Amma a lokacin inda suka ce za su yi watsa da'awarsu ta social media, zai yiwu? Babu shi ma lokaci. Ko rediyo, babu shi ma lokaci. An gane ko? To wannan idan wata hanya ta watsa da'awa ta bullo bayan sahabbai, to sai a duba a ga shin wannan hanyar halal ce ko haram. An gane ko? Halal ce wannan hanyar ko haramun? Domin al'aslu fil ashiya al-ibaha. Wannan zai shigo cikin wannan asali na ashiya. Shin wannan abin da ya bullo, social media nan, rediyon nan, inda sahabbai ma sun so su yi amfani da shi, za su iya yi? Ba su iya yi ba, saboda babu shi. Za ka kwatanta shi da misali kafa ɗariƙa ko ƙungiya ba, ba ka kwatanta su ba, saboda kafa ɗariƙa da ƙungiya in sun ga dama za su iya yi. Kuna gane bambancin wannan abu? In sun ga dama su iya yin ɗariƙa ko ƙungiya, amma ba su yi ba. Amma idan da sun ga dama za su, in sun ga dama za su iya yin watsa da'awa ta rediyo, ko sun ga dama ba su iya ba, saboda babu hanyar, babu wannan wasila ɗin, babu wannan wasila ɗin. Saboda haka duk abin da kaga wani ya bullo da shi ya ce maka wannan wasila ce ta watsa da'awa, wannan wasila ce ta aikin alheri, to sai ka kwatanta, ka tambaya, ka duba tarihi, shin sahabbai sun yi? Sai da za ka gane cewa wannan bid'a ne kuma bid'a ba. An gane ko? Don saboda duk abin da sahabbai za su iya yi ba su yi ba, to in kai shi kai bid'a. Abin da kuma ba su iya yi ba saboda babu shi, to wannan kuma za a sa shi a babin shin wannan abin yana cikin, za a sa shi a babin ibaha, halal ne, sai wani abun da ya zama to in haramun ne a ciki. In haramun ya shigo kuma ciki, ba za a yi ba dama. Jama'a, muna fahimtar wannan bayani? Saboda haka a taƙaice, abun da sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suka yi a matsayin addini shine addinin musulunci, shine sunna. Abun da ba su yi ba, alhali inda sun ga dama za su iya yi, sannan amma kuma ba su yi ba, to wannan shine ake kira wannan ba addini ba ne, kuma bid'a ce. Bambanci tsakanin bid'a da sunna kenan. Sunna abun da sabon manzon Allah suka yi a addini, bid'a abun da ba su yi ba. Kuma Allah ne, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya ce mu yi koyi da su. Alaikum bi sunnati, ya ce na hore ku bi sunnata wa sunnatul khulafa'ir rashidin, da sunnonin halifofi na shiryayyu. Kawai abin da ya tsaya kenan.
Kada wani ya kirkiro ka wata sunna ya ce wannan sunna hasana ce, wannan sunna ce mai kyau. A'a, duk wata sunna da sahabbai ba su yi ta ba, to ba mummuna ce, sunna sayyi'a ce. As-sunnatul hasana ita ce wadda sahabbai suka yi. As-sunnatul sayyi'a ita ce wanda sahabbai ba su yi ba. As-sunna ita ce aikin sahabbai, albid'a aikin da sahabbai ba su yi ba. A taƙaice, an gane ko? Wannan shine bayanin sunna da bid'a. Mun gane ko? To, mun gama da mizanin mu, za mu je za mu lokaci kaɗan kan waɗansu abubuwa da suke faruwa. Aka ce wani lokaci idan doka ya yi yawa, ta ka ake karewa ko? Abubuwan da su yi ta faruwa ‘yan makonnin nan. Misali yanzu kamar gudu abin da ya faru a Sokoto tsakanin Musa, waɗansu mujirmai da Malam Musa Lukuwa da Asada, ko wanda ya yi barazana, wani ya yi barazana zai halaka su. Alhamdulillah dai daga ƙarshe an kama mutumin, ko saboda sakamakon matsin lamba ne ko me, ban sani ba dai, amma dai an kama shi, yan jami'an tsaro sun kama shi, yana hannu. Wannan yana da kyau. Amma ni ba ma wannan ne, na san kuma malamai da yawa sun yi magana kai, amma akwai wani abun lura da nake son mu lura akan wannan. Kun tuna lokacin da matsala ta faru tsakanin Triumph na Kano, ko? Na mene ne? Wace matsala ce? Eh?
An haifi annabi da shayi.
Yawwa, to kun ga yadda 'yan bidiya suka zo suka murɗa maganar, to amma kuma cikin ikon Allah sai 'yan masu son Allah, masu son manzon Allah, masu son addinin Allah, da wanda suke da gaskiya da wanda suke da ƙarya, duk suka fito suka goyi bayan Triumph. Wannan kuma ya taimaka wajen me yayyafa ruwa ga wutar. Amma tun a lokacin, in kun tuna, ni lokacin da na yi shi ne, da yawa daga cikin waɗanda suka fito suka goyi bayan Triumph a lokacin, da yawa daga cikinsu ko manya daga cikinsu ma, lokacin da ƙadiyya ta iyaka na na'budu wa iyyaka nasta'in ta taso a nan majalisin, ba su yi magana. Wasu suna nan a nan cikin garin Bauchi, wasu suna wurare. Me yasa ba su yi ba? Saboda malam baya ƙungiyar su. Shine kurum. Me yasa suka yi wa gudunmawa ga Triumph? Yana ƙungiyar su. Eh, shine kurum. Kun ga me ya shigo a nan? Ƙungiyanci. Amma kai, in dai kai da gaske kake, in dai mutum yana kan gaskiya, ai wajibi ne ya goyi bayansa ko a ina yake. Gaskiyar kake goyon baya, ba shi ba. Amma kun ga sharrin ƙungiya, kowace ƙungiya. Shi yasa Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah masa rahama, yake cewa ba zai yiwu a samu ƙungiyar da ba ta ƙungiyanci ba, babu ita. In dai ƙungiyar da take cewa ita tana da kanta da addini tana ƙungiyanci, saboda ta fi son wanda ke cikinta, tana goyon bayan wanda ke tare da ita, ko yana kan daidai ko ba kan daidai. Wannan abu ne wanda yake zahiri, muna gani a fili waqi'iyyan, ba abu ne wanda yake na zargi ba, a waqi'iyyan muna gani. Yanzu nan ma ku duba su waye ne suka goyi bayan su Asada da Lukuwa? Sai dai ku ne. Amma yawancin 'yan ƙungiya ba su goyi bayan abu, ba su ce komai ba, shiru suka yi, shiru suka yi. Saboda me? Su ba sa danganta kansu ga ƙungiya, aƙalla dai a fili ko kuma a abun nan, a cikin yawancin harkokin da suke yi. Ba ba sa mu'amala da 'yan ƙungiya ba, suna yi, amma kuma su ba su danganta kansu kan cewa su 'yan ƙungiya ba ne. Yasa kaga sun yi shiru manyan, ko ƙara ba su ce ba, sun yi shiru. Wasu manyan ma Sokoto sun ma baranta da shi, manyan 'yan ƙungiyar ma Sokoto sun baranta da shi. Na'am.
Malam, galibi ko lokacin da
Ko lokacin da kadiyar iyaka na na'budu wa iyyaka nasta'in ta taso,
wato maganar su kullum shine su ɗin ma ba a bar su ba.
maganar su kullum ita ce Su ɗin ma ba bar su ba.
To yawa, saboda.
Haka Musa Lukuwa shi ma bai bar su ba.
Shi ma Musa Lukuwa bai bar su ba.
Shi yasa.
Shi ma sa a sa to shi yasa ko ba gani, wato kenan tunda ba tare da su kuma baya yin shiru game da abin da suke yi na barna, shikenan shi ba tare da ko da faɗi gaskiya ba su goyi bayansa ba. Ba haka ba ne? Kaga wannan ai ba musulunci ba ne. Yasa muka ce wannan unwan taken wannan huɗuba ta mu shine soyayya don Allah da ƙiyayya don Allah asali ne, ko mu ce ginshiƙi ne na addinin Allah. An gane ko? Saboda haka abin da ya faru, Allah ya sa musu mafita, Allah ya sa wannan ya zamanto shine mafari na murƙushe duk wanda ke adawa da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma kun gani ai sun je wahadatul adiyan, kuma su je wa interfaith da aka yi a Abuja, international. Oh, an yi, ai sun je can ka akwai moro-moro ai. Akwai moro-moro. Akwai moro-moro. Saboda haka za su je. Kuma sun je sun haɗu da waɗanda ba sa shiri ɗin, wanda a fili kan ba sa shiri tare, kuma su haɗu ba. Da 'yan ɗariƙar, da 'yan shi'a, da 'yan wane ne, har ma da arna. Amma kuma sun ce a su ai ya halatta a zauna ka haɗa kai da koda ba musulmi ba akan wani taimakon kai da kai akan wani abu. Eh, haka ne. Amma me yasa ku kira shi taron musulunci? In taron musulunci ne ba sai ka ce kawai taron taimakon kai da kai na ƙungiyoyi. Shikenan. An rubuta ai halal ne ka nemi ku yi yanzu kuna unguwa ɗaya da mutane waɗanda ke wa musulmi ba, za a yi shara, za ku haɗa kai ku yi ba? Za ku haɗa kai ku yi. Halal ne. Amma in ka kira shi yanzu, idan ka ce a wannan shiri, wannan aikin da za mu yi aiki ne na musulunci kurum, zai zo wurin? A gani? Kuma haka wani yana da haɗari, haka suke bi. Kuma shi yasa haka cewa duk abin da suke so za a yi musu a hukumance ko a gwamnatance. Saboda me? Saboda abin da suke yi ɗin yana daɗaɗawa mahukunta, kuma su ma suna samun moro-moro a wurin. Su da su mahukunta abin da suke so duk mutane su haɗu waje ɗaya su goyi bayan su, dukkan bambanci aƙidunsu da sauransu, su ba abin da ya dame su ba kenan. Abin da ya kowa samu goyon bayan kowa, da musulmin da wani ba musulmin ba, da gurbataccen musulmin da musulmi na kirki, duk wannan su a gunsu kawai goyon baya suke da masu yan siyasa, ba ruwansu da wannan hayaniyar, ba ruwansu. Yasa kaga cewa za a ba su, Allah kaɗai ya san iyakacin kuɗin da aka ware aka ba su. Allah kaɗai ya sani. Ko ta maganar da wani daga cikin su yayi jawabi mai kyau, sai dai kash, da jawabin nan an bi abin da take karantarwa, yake karantarwa, da ma taron ba su yi ba. Wani mutumin, wani ba Allah a Yola ne, yana jin Allah nake ji, wani malami yayi Madina, yayi Madina a Yola. Ustaz wane ne ma na manta, Sheikh Muktar, ina jin sunansa Muktar ko? Shi wannan ya wani jawabi yake na gani a cikin bidiyo, ya ce an yi wani bincike, sai aka samu cewa babu wani addini a faɗin duniyan nan wanda yake kwaɗaitarwa, yake umarni kan haɗin kan al'umma kamar musulunci. Duk cikin addinan Christianity, Hindu, Buddhism, Yahudanci, gaba ɗaya ce babu wani addinin da yake ƙoƙari, yake faɗakarwa, yake wayar da kan mutane, yake nuna muhimmanci, yake wajabta haɗin kai kamar addinin musulunci duk cikin addinan. Yace sai dai kash, babu al'ummar da kanta ke rarrabe kamar musulmi. Babu addinin da al'ummarta ke rarrabe, kan al'ummarta ke rarrabe kamar musulmi. Wannan gaskiya faɗa. Me yasa al'ummar musulmi suka zama kai rarrabe? Ƙungiyoyi sun yawa. Ƙungiyoyi sun yawa. Wancan ƙungiya kaza, wancan ƙungiya kaza, wancan ƙungiya kaza, kuma dukkan suna gaba da juna. Inda sun tsaya musulunci kawai ba wani abu. Al-muslimu akhul muslim. Musulmi da ma musulmi ne. Ba gaba.
La yadhlimuhu wala yakhzuluhu wala yusallimuhu. Manzo Allah ya ce da musulmi na musulmi ne, ba zai cutar da shi ba, ba zai zalunce shi ba, ba zai basar da shi ba. To amma an rabu, yasa kullum ana cikin tashi hankali. Wannan ya kafirta wannan, wannan ya kafirta wannan, wannan ya soki wannan, wannan ya soki wannan. Saboda me? Kai a rarrabe. Amma musulunci me yake kira, me yake kwadatarwa? Haɗin kai gaba ɗaya, gaba ɗaya. Ku musulmi ne, kowa musulmi ne, in dai musulmi ne shi musulmi ne, sai ya yi wani aikin da zai fita shi daga musulunci. Amma ba haka ba, yana nan matsayinsa na musulmi. Ka fito ka ce kai daban kake da shi, ka tattara waɗansu mutane suna ƙarƙashin ka, kana suna bin wata koyarwarka ko karantarwarka ko fahimtarka. Wannan shine ƙungiya. Ko abin da ƙungiyoyin nan suke kenan. Dukkansu ba tokaciya ba, dukkansu. Na fahimta? Saboda haka wannan kada kowane suna aka ba shi na a matsayinsa na interfaith. Kowane ke suna aka kira shi. Kuma su ma da kansu sun nuna cewa sun ma haɗu ma, sun ma zauna, sun ma yi tattauna da waɗanda ba musulmi ba, shugabannin waɗanda ba musulmi ba. Saboda kaga shi abun a fili yake, an san abun da wani irin taro aka yi. Shago na ƙarshe za mu yi lokaci shine game da abin da ya faru a jihar Niger. Na jin kun labarai, masallata a masallacin Juma'a sama da 60, 600 kai ko 600 ne ko? Aka yi 600? Eh, 600. Aka tattara su aka tafi da su daji. Masallata a masallaci a cikin gari, a tura mutane 600 kamar shanu. A cikin ƙasa da ake akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai DSS, akwai wane ne, akwai wane ne, akwai wane ne. 600. Haba. Haba jama'a. Kuma har yanzu shiru. Yanzu irin wannan wace irin wahala za su damuna ne fa, damuna muke ciki. Kuma wayannan ba wai gidaje ne za a je a sa su ba, a waje za a bar su a fili. Ruwan sama kowane iri ne zai ya hau kansu. A yi ruwa ya doke su, rana ta dake su. A domin haka ake yau kidnap, abin nan, kidnap people wanda aka sace, haka ake musu, haka ake barin su a sarari. Wasu ma macizai su cije su, su mutu, su sare su mutu. Abinci a ba su sau ɗaya a rana, wata ma ba za a ba su ba. Haka ba za a riƙa rayuwa. Za ku tausaya 'yan Najeriya ba? Ana kashe biliyoyin kuɗi akan campaign. Amma kuma za a yi kashe wannan kuɗaɗen a kare rayuwar mutane ba da mutuncinsu. Sai ke yanzu campaign ɗin ma na ga yanzu campaign ya koma kan mimbari. A ya koma kan mimbari mana. Campaign ya koma kan mimbari. Da dai mun san 'yan siyasa ne suke zuwa su hau drum ko a tsakiyar gari ko a kasuwa ko a ofishin jam'iyya, a hau drum a yi campaign. Ku zaɓe mu, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza, za mu yi muku kaza. Yanzu an hutar da su 'yan siyasa, an hutar da su. Kawai abin da za su yi sai su ɗan zaga su samu ɗan liman da mimbari, ya ɗan ba shi wani abu. Shi kenan, shi ya zama to director campaign na ɗan siyasa. Zai ta tallata ɗan siyasa. Ai shi bai taɓa ganin wani, bai taɓa samun labarin ya yi wani abin da ba daidai ba. Ai mutumin kirki ne, ya san shi yau shekara kaza. Ko haka suke yi ba? 'Yan siyasa sun gane bakin zaren. Yanzu sun huta. Wallahi dai ka zo a maka campaign, ka je ka samu wani sai limamai hakan nan ka dan ba su wasu jaka hakan nan. Shi kenan ka huta, ka je duk za su ja maka mabiya. Za maka mabiya masu goyon baya a maka campaign. Kake kana kwance abinka. Ka sha wahala. Kar ka je ma kana magana ma a jefe ka. A ba ruwanka, limamai za su yi maka wannan. Amma jifan liman ai.
Eh, ko da yake na ji a wani masallaci ne ko a ina ne, Sokoto ne, wani liman ya fito yana ƙoƙarin yin campaign, magoya ba gwaji masa suka yi ba an dai bai ji daɗin abun ba ne. Eh, duka ja ma. To ka gani, kaga to wa ya jawo shi? Ya jawo kansa. Ina ruwanka da siyasa da yi wa mutum campaign? Kana da yanci ka goyi bayan kowace jam'iyya, amma kuma ba aikinka ba ne ka yi wa jam'iyya ko ɗan takara campaign. Wani ba aikin limami ba ne. Da limamai da shugabanni, musamman sarakuna, waɗannan su kowa nasu ne, kowa nasu ne. Kaga su sarakuna da sun yi ƙoƙari sun kare mutuncin kansu, ba da wuya ga sarki ya zo yana yin campaign wa wata jam'iyya, da wuya. Amma yanzu malamai ga su nan, wanda suke kiran kansu malamai masu karantarwa, aka samu cewa wannan goyon bayan jam'iyyar wannan, wannan goyon bayan wannan ɗan takara, wannan goyon bayan wannan ɗan takara. Kuma ba ji ba kunya ba tsoron Allah, ka zo kan mimbari kana wani ɗan siyasa talla wanda shi bai taɓa yin alƙawarin ma zai haɓaka addinin ka ba. Ba cikin ajandar su, ba cikin manifesto ɗinsu. Duk cikin manifesto su suna cewa ƙasar Najeriya ƙasa ce wanda ba ruwanta da addini. Duk suna rubuta. Shi ne kai kuma za ka zo ka ce wai shi kaza kaza ne, ai mutumin kirki ne, ai menene menene, wa ya sa ka? Abin da ya kamata ka yi, ka faɗi abubuwan qualities da ya kamata a duba, ka duba abubuwan da ya kamata a lura da su kafin a zaɓi mutum. Aikin kenan da ya kamata. Abin da ya kamata kenan kai. Haka siyasa abu ne wanda yake ya kamata waɗansu, ba za a ce wai baka da ra'ayi ba ko wani abu, a kana da ra'ayin kanka, amma in kai ka zama kai mai wa'azi ne wanda ake sauraron ka, to tilas ne ya zamanto cewa kar kai amfani da wannan matsayin naka wajen tallata wani da kushe wani. Wannan ba aikinka ba ne. Za ga yanzu waɗansu 'yan siyasa da waɗansu malaman ma sai ga wasu zo wai campaign ɗinsu, tsarin campaign ɗinsu shine su riƙa sukan waɗansu jam'iyyu wanda ba tasu ba, ko waɗannan takara wanda ba nasu ba. Wannan ɗabi'a ce ta siyasa mummuna. Ba kamfani ba ne wannan jam'iyyar, ba kamfanoni ba ne? Kowa yana da kamfaninsa. Kasuwa ce, ka kawo kaya, wannan ma ya kawo kaya, mai so ya saya. Akwai wani ba Allah, Allah ya masa rahama, Malam Umar Launi, ya rasu. Yana cewa a cikin waɗansu hirarraki da muka yi da shi ta rediyo, yana cewa kai ɗan siyasa ko kuma kai mai kamfen na jam'iyyarka, daidai kake fa da a ce mutane biyu masu sai da haja a kasuwa, wani yana sai da gishiri, wani yana sai da siga. Wanda yake son gishiri, wanda yake son ya yi miya ko ya gasa nama, ko in na tashi zai je kasuwa, me zai nema? Gishiri. Wanda yake so ya yi kunu ko ya yi shayi ko ya yi alkaki, in ya je kasuwa me zai nema? Siga. To kai mai siga, idan ka je kasuwa, maimakon ka ce ga sigan nan fa, abu ne na zaki, za ka iya kunun zaki da shi, za ka iya sawa fura ka sha, za ka iya yin shayi da shi, za ka iya mai da shi, ka tallata kayanka, wanda yake so ya zo ya saya in ya ji abin da kake talla. Shi ma mai gishiri so, to ga fa wannan, in kana son ka ci gasasshen nama mai daɗi, ka yi miya, kana ka yi kaza, ka yi ga abin da ga gishiri, ba mai son sai zo saya ba? To kai mai sallan siga, ina kai da cewa wannan gishirin kar a saya? Ko kai mai siga za ka ce wannan, mai gishiri za ka ce wannan kar a sai siga? Wanda ya zo zai yi kunu shi bai sai siga ba, sai je sai gishiri ne, shi ma lokaci ne. Kun gane ko? Ya kamata idan kana da abun da zaka ba wa mutane, ka zo kai tallan abun naka, ka ƙawata shi, ka girmama shi, ka faɗi amfaninsa, mutane wanda yake buƙata zai saya. Haka siyasa take. Ka yi tallan jam'iyyarka, ka yi tallan manufofinka. Ba ruwanka cewa ai jam'iyya kaza ba ta iya kaza ba, ai ba ta yin kaza. Abin da ka zo yi kenan. Wani shi zai sa a zaɓi jam'iyyarka.
Saboda haka su ma malaman su daina wani sai wai ai wannan kaza, shi shahararren mutum ne, shi mutumin ne wanda aka sani da gaskiya. Mutane ba su sani ba ne, ba su da hankali ne, ko ba su abin da ke faruwa ba ne? Kowa sani. Kuma ɗaya daga cikin su ma wanda yake yaba waɗin yana cikin jam'iyyar da wancan zaɓen ba shi yake ba, ba goyon bayansa yake ba. Zaɓen da ya wuce na 20 nawa ne? 2015 ne ko 2017 ne? Eh? 23 ne ba, a daga 23 ko? A wannan ba, a nan masallacin ma bai zo ina ƙoƙarin tallata wanda yanzu ba so ne. Amma kuma gashi yanzu kuma yana tallata shi, yana tallata wani shi kishiyarsa. Sai saboda kila wannan karon wannan ya fi ba da kuɗi. Ko wancan ya rabu da shi tunda ya ga da aka yi abun ma bai samu nasara ba, kawai ya yi watsi da shi. Na so mutane guda uku, ko mu ce guda biyu, ba sa rasa uwa a murhu. Da ƙungiyoyi da ɗariƙu, ko yaushe duk wanda ya zo kan mulki shi nasu ne. Wasu ba ta ba da wancan. Allah sauke. To, bari mu a gurguje, mun ce dama taken mu na wannan kurma shine soyayya don Allah da ƙiyayya don Allah ginshiƙi ne na addinin Allah. Wajibi ne mutum a matsayinsa na musulmi, babban abin da zai so ya zama abin sonsa shine mahaliccinsa, Allah maɗaukin sarki. Allah shine abin sonmu na farko a matsayinmu na musulmi. Me yasa muke son Allah? Shi ya halicce mu, shi yake arzuta mu, shi yake ba mu lafiya, shi yake ba mu zaman lafiya, shi ne yake mana duk wani abin da ni'ima da kaga ka same ta, na numfashi, na abinci, na sutura, na komai da ka sani, Allah ne yake samar da shi. Saboda haka shi kaɗai cancanci mu bauta masa, kuma shi fi kowa cancantar mu so shi. Kuma son manzan son Allah an faɗi yadda ake yin sa. Qur'ani ya faɗa, ya ce, "In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni." Alamar son Allah shine bin manzan Allah sallallahu alaihi. Mun fahimta? Saboda haka son Allah shine na farko. Na biyu, son manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Ka so manzan Allah fiye da kowa a duniya. Iyayenka, ‘ya'yanka, matanka, abokanka, kai komai ma, har kanka. Ka fi son ko manzan Allah kan komai. Wannan shine soyayya mafi girma ta biyu. Ka so mahaliccinka, sannan ka so fiyayyen halitta, shine na biyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma son manzon Allah menene? Kai masa da'a cikin abin da ya umurni, ka hannu da abin da ya hana, ko kai a yadda ka gaskata duk abin da ya zo da shi, ka imani da shi. Duk abin da manzon Allah ya zo maka da shi, ka imani da shi. A taƙaice, ka yi koyi da duk abin da manzon Allah ya zo da shi, shine alaman son sa. Amma idan ka ce kana son manzon Allah sannan kana yin abubuwan da suka saba manzon Allah, to wannan ba so ba ne. Kamar yadda ƴan maulidi suke yi, su zo su yi rawa, su yi ƴan maza da mata su cakuɗu, su kaɗe kaɗe, duk waɗannan manzon Allah ya hana. Kuma in ka zo kai da sunan son sa, ai kaga ƙarya kake yi. In dai kana son mutum, za ka yi abin da yake so. In kana son mutum, za ka yi abin da yake ka yi. Ko babanka ne ya ce ma ka yi kaza, ka ƙi yi, ai ba ka son shi. In kana son shi, ya ce ka yi kaza, za ka yi. Ya ce ka bar kaza, za ka bari. Ba ka son manzon Allah shine ka yi abin da ya ce ka yi, ka bar abin da ya ce ka bari. Shine son manzon Allah. Shine na biyu. Na uku, son sahabbai. Son sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wajibi ne ka so sahabbai. Me yasa? Saboda su ne aka ba su dako da nauyin kawo mana wannan addini na musulunci. Su ne suka kawo mana Qur'ani, ta hannunsu ne manzo Allah ya bar Qur'ani, suka kawo mana amana da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amana ya bari kuma sun isar, sun kawo mana. Kuma su ne manzo Allah ya ce mai koyi da su wajen ibada. Su ne fiyayyen halitta bayan manzanni, sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wajibi ne mu so su, mu kyautata musu zato. Kada mu ce wai mu irin 'yan Shi'a waɗanda za su riƙa cewa ai suna da kurakurai. Ta ko wani adam da bai da kuskure? Babu. Manzon ne ya faɗa, ya ce kullu ibn adam khata, duk ɗan adam mai kuskure ne, wa khairul khata'in at-tawwabun, mafi alherin masu kuskure masu tuba. Haka sun yi ko sun yi kuskure wa sun tuba, kuma Allah ya yafe musu, kuma Allah ya yarda da su, radiyallahu anhum wa radu an. Za ka so wanda Allah ya yarda da shi ba? Wajibi ne mu so wanda Allah ya yarda da shi. Sa'annan na gaba, son malamai, tunda kan a'imma, duk malamin da yake karantar da suna, mun ce malamai a nan fa ba muna nufin kowane mai karantarwa ba, a'a, sai mai karantar da sunna, mai karantar da yadda sahabbai suka karantar. An gane ko? In yana yin haka, to shine irin malaman da ake maganar cewa ka girmama su kenan, ka mutunta su, ka so su fiye da kowa. Don saboda ba yawan karatu ne yake sa mutum ya zama malami. A'a, ba yawan karatu ba ne. Abin da yake sa mutum ya zama malami shine tsoron Allah. Mai ƙaramin karatu mai tsoron Allah ya fi mai dubun karatu mara tsoron Allah. Wannan kuma magana ba wai mu ne muke faɗanta a nan, magabata ma haka suka tafi. Ga wannan Sheikh Fauzan Fauzan yana cewa, ka sani kai, Allah maka rahama, ilimi fa ba wai yawan karatu ba ne ko littattafai. A'a, malami shine wanda ya bi ilimi, wato ya amfani, ya yi aiki da iliminsa da kuma sunnoni, ko da yana da ƙaramin ilimi da littattafai. Da Sheikh Fauzan Fauzan. An gane ko? Shine ma har ija a shi kuma Abdullahi Sheikh abin sahabin nan, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Abdullahi bin Abbas, yana cewa wajen fassara wannan aya, inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama, ya ce ma'anansa inna ma yakhafuni man alima jabaruti wa izzati. Yace wanda yake tsoro na, mai ilimi shine wanda yake tsoro na, ya san girma ta, ya san ɗaukaka ta, ya san buwayata. Ma'ana yana yin aiki da abin da ya sani na addini, na ilimin addini. An gane ko? Mujahid da Sha'abi suna cewa al'alimu man khafa Allah, wanda ke tsoron Allah shine malami. An sai ka san Allah zaka ji tsoron sa ko? To ya ce mai tsoron Allah shine malami. Wato wanda ba tsoron Allah fa ba malami ba ne. Komai ilimin sa, komai yawan shaidunsa. Ana fahimta ko? Saboda haka muna son malamai masu koyar da sunna. Mu muna son su. Duk musulmi ya kamata ya so duk malamin da ke koyar da sunna. Malamin da ke koyar da sunna son sa wajibi ne. In ka so shi kuma, ba wai kana son shi ba ne don shi shakhsiyarsa kurum. A'a, don abin da yake yi, abin da yake yi mai na addini. An fahimta ko? Wajibi ne mu so malaman sunna. Malaman sunna kuma mun faɗa muku irin waɗanda ake so ɗin. In malamin bid'a ne ba, wajibi ne mu ƙi su. Duk malamin bid'a wajibi ne ka ƙi su. Saboda me? Saboda abin da suke na bid'a yana rusa addinin musulunci. Su malaman sunna kana son su ne me? Saboda suna karantar da sunna. Malaman bid'a kana kin su me? Saboda suna karantar da abin da ke rushe sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine soyayya don Allah din da kiyayya don Allah. Ba wai kana kin su saboda su da su na mutane ba ne. Wai adam, a'a. Ba irin wannan ba muke magana, muna magana so na addini. Ka so mai karantar da addinin musulunci, mai karantar da sunna, mai tsoron Allah, wajibi ne. Ka ƙi mai karantar da bid'a mara tsoron Allah, wajibi ne. Muna fahimta? Domin son mai karantar da bid'a, don za ku ji wani lokaci waɗansu suna cewa dole ne a riƙa girmama malamai masu karatu, masu ilimi. Eh, amma wani irin malamai?
Waɗanne irin malamai? In malaman da suke karantar da bid'a ne, komin karatunsu ba abin girmamawa ba ne, ba girmama su. Wannan shi Fudail bin Iyad ya ce man azzama sahiba bid'atin faqad a'ana ala hadam islam. Duk wanda ya girmama dan bid'a, malamin bid'a, to ya taimaka wajen rushewar musulunci. Saboda haka a nan in an ce maka so malamai, ana nufin malaman da ke karantar da sunna, malaman da ke karantar da sunna. Kuma wajibi ne ka yi gaba, ka yi kiyayya ga wanda baya, wanda yake abubuwan da zai rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in dai kai musulmi na gaske ne, in dai kai musulmi na gaske ne. Saboda haka son mai karantar da sunna wajibi ne. Me yasa ake son sa? Yana karantar da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mai karantar da bid'a wajibi ne, me yasa kake kin sa? Yana rusa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna fahimta? Saboda haka zaka ji wani zai ce maka ai wayannan waɗansu mutane suna son malaman sunna, sai dai ba su son malam wane, ba su son malam wane. Eh, in ka tambaye su sai ai haba, mutum ɗaya tak, don sun ki mutum ɗaya tak wani abu ne? Haka zaka ji suna cewa wai don sun ki kawai suna gaba da mutum ɗaya tak, ba sa abin nan ta'awun da shi, ba sa komai, shikenan sai zama to su ya fitar da su daga cikin Ahlus sunna. Eh, duk wanda yake gaba da malamin sunna ko guda ɗaya ne tak, yana son sauran duk malaman sunnan da duniya, to wannan ba Ahlus sunna ba ne, ba Ahlus sunna ba ne. Domin shi wannan malamin da kake kin sa, me yake karantarwa ne? Ba sunna ba? Kana kinsa ne saboda sunnar da yake karantarwa. Kuma malamai suka ce wanda yake kin mai karantar da sunna, yake gaba da mai karantar da sunna, ko da sunnar guda ɗaya ce tak, to sun sa shi gida biyu ne, ko ɗan bid'a ne ko kafiri ne. Ko ga me yasa suka ce ko ɗan bid'a ne? Saboda magabata ba su taɓa yin kiyayya da mai karantar da sunna ba. Me yasa ya ce zai iya zama kafiri? Saboda idan kai gaba da sunnar Manzon Allah ɗaya tak, ko ka karyata ta, ko ka kyamace ta, ko ka aiki da ita, ka kafirta. Yana daga cikin babin ridda mutum ya yi gaba da sunna ɗaya tak ta manzon Allah, ko da ya aikata ta ma. Kuma alaman son sunna, son mai karantar da ita. In kana son sunna, to za ka so mai karantar da ita. Amma kuma idan ba ka son mai karantar da sunna, to ƙarya kake, ba ka son sunnar. Domin son sunnar ce za ta sa mai ka so mai karantar da ita. Kana son manzon Allah, kana son musulunci, za ka so manzon Allah saboda shi ya zo da musulunci, shi ya karantar da musulunci. In ka ki musulunci, in ka ki manzon Allah, ba ka son musulunci. Ne ka ki manzon Allah, ba ka son musulunci. Ko ka ce kana son, ko kana sallah, kana azumi, kana zakka, kana hajji, in dai ka ce ba ka son manzon Allah, to ba ka son musulunci, ko kai ba musulmi ba ne. Saboda haka wannan abu yana da haɗari, mutane su riƙa kula. Kada zuwa muku gama gari ce a yi duka wani manyan malamai suna da kaza kaza, ku girmama su, kar ku faɗi magana. A'a, amma suna amfani da ilimin nasu, suna amfani da ilimin nasu. Inda suna amfani da ilimin nasu, za su yi bidiya? Ba su yi ba. Wajibi ne ka so mai son sunna, mai karantar da sunna wajibi ne. In kake mai karantar da sunna ko guda ɗaya tak kake, kana son sauran masu karantar da sunna, ƙarya kake yi. Sai ka so dukkan masu karantar da sunna gabaki ɗayansu, to shine yanzu ka zama lallai kana son sunna, za a iya danganta ka da Ahlus sunna. Amma in dai wai ka ce wai mutum ɗaya, kuma za ka ji wasu suna magana wai mutum takalidanci. Ina jin mun yi huɗu ba kwanakin ma kan takalidancin nan. Mun ce takalidanci kala biyu ne. Akwai takalidanci makauniyar takalidanci, makauniyar biyayya da'a, akwai kuma da'a bisa basira. Idan mutum malaminka ne, za ka yi suna cewa ko mutum yana gaba da malaminka, ake dole akan wancan kai batun gaba da malami. Za ka ji wasu suna cewa mutum yana gaba da malaminka kawai ba daidai ba ne ka riƙa yin gaba da shi. Waye faɗin haka a cikin magabata? Mutum ya gaba da malaminka, Malamin kan nan kuma sunna yake karantarwa, ba ra'ayin sai ke kai ba, ba biɗa yake ba. Yana gaba da shi, kai sai ka so shi don kai mahaukaci ne? Ha, yana kin malamin ka yana koya maka sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ba bauɗewa yayi ba, ba wani abu wata hanya ya ɗauka ba, kana gaba da shi, sannan kai kuma ka zo kana soyayya da shi, kana biyayya da shi. Me hankali zai kama wannan, jama'a? Hankali zai kama ba. Duk wanda yake karantar da ka sunna, yana karantar da ka abin da yake daidai. In kai abin nan a son shi wajibi ne, dole ne ka so mai son shi, ka ƙi mai ƙin shi. Ka so mai son shi, ka ƙi mai ƙin shi. Wannan daga cikin addini. Saboda me? Son sa son sunnar manzo Allah ne, ƙin sa kuma ƙin sunnar manzo Allah ne. Inda ba karantar sunna ba su gaba da shi ba. Haka ai mun sha faɗa. Inda ba karantar sunna, yanzu a ce lokacin, mu ɗauki misali da malam, Allah ya masa rahama. Kusan kafin ta makaranta shi ɗan kasuwa ne. A nan kasuwar Central yake kasuwancin sa, ya da shagon sa na kayan lantarki da sauran abubuwa. Ya yi watsi da abun, ya tafi karatu, ya ce bai zauna a yi ta yi bol da shi da kanin malamai ba, ya je yi ilimi. Lokacin ba wanda yake kinsa a cikinsu, duk suna son shi. Saboda me? Ai baya karanta da suna lokacin, a harka ce ta kasuwanci. A gani to ga harka ta kasuwanci, in mutum ya ƙi ka a kai ko ya yi maka hasada a kai, wannan akwai da shari'a ta ce a yi mu'amala a gudanar da matsalar. Alal misali, aka ce idan kana in ka ɓata da mutum, kada ya wuce kwana 3 ba kai masa sallama ko gaisa ba ko? To akan me kake masa hasada? In ana magana ne fa akan abun duniya, wani lamari na duniya ya shiga tsakaninka da wani har kuka ɓata ba kwa magana, to bai halatta ba ku yi kwana, ku wuce kwana 3 ba kwa magana. Ba ana magana ne akan abin da ya shafi addini ba ba. A abin da ya shafi addini daban ne. An ne mutum ya shafi addini, in dai ba ya dawo kan daidai ba, za ka iya rabuwa da shi har tashin kiyama. In dai addini ne, sai ya dawo kan addini, hatta tarji'u ila dinikum. Muna fahimtar karatun nan, jama'a? Saboda haka takalidanci kashi biyu ne. Akwai takalidanci mahamudun, takalidancin da ake so, wani lokaci ma wajibi ne kai mutum takalidanci malami akan abun da yake daidai. In dai daidai ne, wajibi ne, ba wai kawai abu ne mai kyau ba, a wajibi ne. Kuma a lokacin za a kira ka muƙalladi, amma kuma na abun da Allah yake so. Abun da ba a so, takalidanci da ba a so shine ka bi mutum akan abun da ba daidai ba. Shi ba daidai ya faɗa ba, ba daidai yake kai ba, kuma ka bi shi a kai, to shine mazmum. Eh, makauniyar biyayya, ba ruwanka ga daidai yake ba daidai yake, kana bin shi, to wannan haramun ne. Amma idan yana kan daidai, wajibi ne ka bi abin da yake kan daidai, kuma za a kira ka muƙalladi ba, sai da kira ka muƙalladi mamduh, abin yabo. Saboda me? Ka bi shi akan gaskiya, kuma wajibi ne mu bi kowa akan gaskiya. Muna fahimta wannan, jama'a? Saboda haka so don Allah da kiyayya don Allah tushe ne, ginshike ne na addinin Allah. Saboda haka kowa za muna da mizanin mu, mizanin mu gwargwadon soyayyanka da Allah da biyayyanka da Allah da tsoron Allahnka shine gwargwadon soyayyar mu gare ka. Gwargwadon nisan mu gare ka shine gwargwadon bid'arka da yaƙi da musulunci da rashin son gaskiya da rashin son tsoron Allah. Wannan shine mizanin mu na kiyayyanka. An gane ko? Ba wani ko da ka kira kanka wani suna cewa kai dan kaza ne, dan kaza ne, ko ka kira kanka Ahlus sunna ne, in dai matuƙar ba ka yin abun da sunnar manzo Allah ta zo da shi, ba za ka kira ka Ahlus sunna ba. Kamar da waɗansu suna kuskure, suna kiran malamai waɗanda ba Ahlus sunna ba, sai musu wai Ahlus sunna. Malaman Ahlus sunna daban, malaman ɗariƙo daban, malaman ƙungiyoyi daban, kowanne suna da malaman su. Malaman mu wanda suke kan sunna ba ruwansu da ƙungiya, ba su ruwansu da ɗariƙa. Wannan su ne malaman sunna. Waɗanda suke wancan kuma suna da su malaman su, suna ma da majalisun su na malamai, suna da komai da komai. Kuma za ka ɗauko su ka zo ka raba su da Ahlus sunna? Alhali su sun riga sun zaɓi abin da suke so su kira kansu da shi. Sun zaɓa wa kansu suna da title da shugabanni da masallatai da makarantu, duk wannan sun keɓe, sun keɓe kansu. Saboda haka mu so don Allah, mu ki don Allah. Wannan shine musulunci.
Kar ka so mutum saboda ku kuna tare a cikin ƙungiya ɗaya, ko kuna tare da riƙa ɗaya, ko kuna jam'iyya ɗaya, wani shi zaka ke son sa. A'a, so in dai so ne na addini, zaka so shi ne gwargwadon yadda yake son Allah da manzonsa da kuma biyayya ga Allah da manzonsa da tsoron Allah. Kun gane ko? Na malam kawai na gane daga hannu. Na malam tuma. Alaikum salam wa
Abubuwa guda biyu mana. Na farko, musamman akan abin da yake faruwa a Najeriya.
Abin da yake faruwa a Najeriya, wanne kenan?
Musamman akan abin da ya shafi wannan Shugaban da yake kai.
Cire subsidy.
Wannan kaga malam ya nuna alamar sako da ake cewa yana tasiri. Saboda shi yanzu daga cikin masu nema yana bayanin cewa idan ya samu mulki insha Allah zai ce, saboda ya san cewa wannan cire subsidy zai dawo da shi. Dama mun cire subsidy ɗin sun tabbatar da cewa abu ne wanda dama yake kuntata wa al'umma. Dama mun san ne sun riga sun shirya. In ka lura ka gani yanzu malam, shi yanzu wanda yake kai na. An ce Allah malam ne abin da ya rubuta cewa ya sa al'umma Najeriya wallahi subsidy. Kowa ya riga sai. Kuma bana abu bakin ciki, akwai malamai a wannan lokaci ko kuma ce ba su da so da mai zuwa nan. Wala malam wanda malamai ne wanda bakin su ba da yi. In ba su ji shi an su sa wani mulki ba, wala malam malamai da yawa da wasu saboda al'umma suna wuya da su kuɗi da ba. Ba ko da kan mana akan maganar kunya. Kungiya da ake magana mana, ko wanda muka ɗan tattauna da shi a taƙaice na ƙungiya ne mana. Tambaya biyu ne amsa ƙwaya ɗaya ba da mita. Nake tambayar sa nake cewa don Allah, don Allah, tsakani da Allah. Na ce yin ƙungiya a cikin musulunci ko kuma rashin yin ta, wanne ne yake haɗa kan musulmi da duk da su biyu guda? Ana ma da riƙe baki babu amsa a wajen saboda ma amsa ɗaya ne kawai. Rashin yin ta shi ne yake haɗa kan musulmi. Wallahi ma da akwai kishi ma da rai ƙungiyoyin da suke faruwa da cikin musulunci. Wallahi raunata musulunci ma da suke mai da mu baya sai kan sa abun bakin kowane ƙungiya za ka samu ma akwai saɓani tsakanin da wani da kiyayya, shi yake sa duka ake ganin wanda ba musulmai ba suke ganin cewa kawai shara ba mu da ƙarfi a tsakanin. Wannan shi ne gaskiya.
Ai shi yasa ce magana da wannan malami ya na yau nan. Nana ce ya yi ta, amma kuma ainihin wanda suke taron ai kaman bindiga, kaman mai kusa ne a kansu. Eh, cewa sun fi kowa rarrabuwa, ba rarrabe suka je ba, inda duka sun je, ƴan ƙungiya sun je, ƴan shi'a sun je, ƴan gargajiya sun je, ƴan kiristoci sun je, ƙungiya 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 ƙungiya. Kaga yana cewa me? Yana cewa abin da ya faɗa gaskiya ne kuma kusa ne a gare su, sai dai wataƙila kash ko kuma su gane su fahimta saboda son zuciyarsu ko kuma ba su fahimci abin da ake faɗa ba. Allah ya sauke. Na'am, wani alaikum assalam. Ko wani wanda ya riga ka, na ga wani ana ina zuwa ka wani ya riga. Na'am, wa alaikum salam. Amin. Kai da kai gaggawa, lokaci yayi. Game da Malam Musa Lukuwa da malam, abin da ya faru da su,
Kamar ya faru da su.
Kamar ya faru da mu ne.
Yawwa, saboda ƴan uwanmu ne Ahlus sunna. Abin da ya sa malaman ƙungiya ba za su yi magana a kan su ba. Saboda ba sa cikin ƙungiya. Abin da ya faru a baya, mu a nan an mana rasuwa, ba wanda ya zo mana ta'aziyya. Ƴaƴan shehin garin nan sun rasu, mun ga malaman ƙungiya sun je ta'aziyya. Da jimawa shekarun baya. Sannan an sake mana rasuwa, Allah ya kawo ƙarshen rayuwar malam. Sun taso sun zo ta'aziyya, amma mu ba su zo mana ta'aziyya ba. Akwai wani kasan da malam ya kai shekara 24. Malamin sunna baya faɗa da sunna. Wanda ya yi akan Alhassan Sa'id wanda ya bi dukkan su sun rasu, Allah ya ji kansu. Mutane su bibiyi wannan kasan ɗin su gane wane ne malamin sunna, wane ne malamin sunna. Magana na farko ke. Na biyu kuma, sharan da ka kawo akan malam, wallahi har ga Allah mutane, hatta lauyoyin ƙungiya sukan ce dan wani yana faɗa da malaminsa. Akwai malamin da tun malam na raye ya tasirantu da faɗa da malam, kuma yanzu suna haɗa kai, wanda bayan malam ya mutu ya yi munanan maganganu a kansa, amma har yanzu lauyoyin ƙungiya suna tare da shi, kuma su fito su ce dan wani ya yi faɗa da malamin.
Eh, wannan magana ce, kuma ba wani magabaci ma da ya taɓa haka. A ce wai don wani da ana gaba da malaminka. A'a, me yake nufi da haka? Don ana gaba da don ne gaba da malaminka da yake karantar da kai don bai isa kai gaba da wanda yake gaba da shi ba don yana gaba da malaminka.
To da wa za ka yi gaba? Da wa za ka yi gaba? Gashi nan fa yana son kin malamin ka, kuma san dalilin da yasa ke kin malamin naka. Ba wai saboda wata harka ce ta kasuwanci ta haɗa su ta shiga tsakanin su ba, ba harka ce ta aure ba, a harka ne na addini. Ina karantar da sunna, don haka suke kinsa. Sannan kuma ka ce wai kawai don kawai an ƙi malamin ka, me yake nufi da ƙin malamin ka? Ok, yanzu kai saboda ba farcin ka za ka so mai kin malamin ka ko? Ka je ka so shi. Ka je ka so shi. Eh, Allah zai tashe mu ran tashi kiyama mu ga waye don Allah, waye don duniya. Amma hankali ba zai kawo ba a ce kai ko babanka ne wani zai ce shi yana gaba da babanka, za ka so shi? To ba da malaminka? Kawai ka ce a ni dan kawai da gaba da babana ba ruwana, ni zan je kawai ne. To kai ba ɗan kirki ba ne. Ɗan kirki ba ne. In kai ɗalibi ne kuma kai ba ɗalibin kirki ba ne. Dole ne ka yi gaba da mai gaba da malaminka, saboda yana gaba da malaminka ne saboda son sunna da karantar da sunna, ba saboda wani abu ba. Dole fahimci wannan. Na'am, na ƙarshe waye ne yake? Da lokaci ake minti da ya gama baka.
Malamai na ƙungiyoyi da kuma ainihin na ɗariƙu suka yi shiru kuma suka haɓaka bidi'a. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala ya riga ya gama wa in ta'aza ila aqu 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 wa kama ala sabili masjid sufada ala masjid shawatu wa man yahdi min ba'di afala taqul masjid ya ce wa man yashaqi rasul min ba'di ma tabayyana wa yattabi ghayra sabili mu'minina walli ma tawalla wa nusli jahannama wa sa'at. Sun sani, sun take sani, son zuciya ne da kuma neman duniya. Allah babu abin da suke banda neman duniya.
Alhamdulillah, masha Allah. Amin, amin. Sai wani ƙarshe, Abdullahi. Alaikum salam. Amin, amin.
Matasa ko yaran tsare a wajen yaro ya ce wai ke gaba da malami, ke kan ke gaba da shi. Maganar banza ya irin wannan da ya ko a kira mataki na su da wato ainihin wayancan masu gaba ne kace ba za ka yi gaba da su ba. To ainihin abin da malam ya shekara 30 da wani abu da karkarwa rana da ya rasa to zai rasu to wasu ba su gaba. To muna zaune ba za ka kira ba kawai kan mutum gaban malam wanda.
Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama بأنه هو الذي أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. وثالثا، يجب علينا حب الصحابة رضي الله عنهم أجمعين، منهم أهل البيت، حبا شرعيا كآل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل عباس المتمسكون بالدين من غير غلو كما يفعله الشيعة. ويجب علينا أيضا أن نحب أهل الحديث قراء السنة وسائر أئمة السلف الصالح كالأئمة الأربعة وكشيخ الإسلام ابن تيمية وشيخ الإسلام ابن عبد الوهاب وأهل الحديث كالبخاري ومسلم والترمذي وسائر أهل الحديث وسائر القراء والمجتهدين والمجاهدين والمجددين للدين. واجب علينا أن نحبهم حبا شرعيا بدون غلو. ويجب علينا كمسلمين أن نتعاون مع أي مسلم على الحق، ونتبرأ إلى الله من الدعوات الجاهلية كالحزبية والعصبية والقومية والعلمانية والديمقراطية. هذا واجب علينا، ولكن يباح لنا أن نتعاون مع غيرنا في أمور الدنيا كالزراعة والتجارة. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي.
الحمد لله الذي من علينا معاشر المسلمين بإنزال القرآن الكريم وأرسل رسوله الأمين الذي أوكل الله إليه بيان ما نزل إلينا، فبلغ الأمانة ونصح الأمة ببيان كل ما يدخلها في رحمة ربها وما يجلب لها سخطه ولعنته، وما بقي علينا إلا الابتعاد عما حذرنا منه. أيها الإخوة، إن الله يأمرنا أن نصلي ونسلم على حبيبنا ونبينا ورسولنا محمد صلى الله عليه وسلم، رسول الله الحق، كما أتى هذا الأمر في محكم تنزيله، حيث يقول: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أيها الإخوة، يقول الشيخ صالح فوزان بن فوزان في مسألة التقليد كما جاء في كتاب شرح السنة للبربهاري، يقول: المراد بالتقليد التقليد الصحيح هو اتباع ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وما ذهب عليه السلف. كل من دعا إلى ما كان عليه النبي وصحابته والذين تبعوهم بإحسان إلى يوم الدين، هذا لا يسمى تقليدا أعمى، بل هو تقليد ممدوح ومرغوب وواجب. ولكن التقليد الأعمى هو مذموم. لا تقلد أحدا بدون معرفة ما هو عليه من النص، بدون معرفة الدليل، لا يجوز ذلك، هذا تقليد مذموم. لذلك التقليد الصحيح والواجب هو أن تقلد شخصا أو معلما في ما جاء به الشرع، وهذا ليس بشيء يذم الإنسان عليه، لا يذم الإنسان على ذلك، ولكن يجب عليك أن تعلم من تقلد، من تقلد، واجب عليك أن تعلم من تقلد. معناه يجب أن يكون ذلك الذي تقلد هو عالم يخاف الله. لا تتبع ولا تقلد الإنسان أو العالم أو الداعية الذي لا يخاف الله. وعلامة عدم خوف الله هو ارتكاب البدع. كل من يتمسك ببدعة ولو واحدة لا يخاف الله. من أصر على بدعة واحدة ولو كانت واحدة لا تجعله ممن يخافون الله. الذي يخاف الله لا يمكن أن يتبع شرعا الذي لم يأت به محمد صلى الله عليه وسلم. ما أتى به النبي صلى الله عليه وسلم هو الدين، وما دون ذلك فليس بدين الله، ولن يقبل من أحد من ما يفعل من غير شرع الله، من غير ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم، لأنه من لم يخشى الله فليس بعالم. من لم يخشى الله فليس بعالم، لأن إنما يخشى الله من عباده العلماء. العلماء هم الذين يخافون الله، من لا يخاف الله فليس بعالم. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا. اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا واسعا وشفاء من كل داء. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك الصالحين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في كل مكان. اللهم أعزنا بعزة الإسلام وأكرمنا بكرامة الإسلام يا حي يا قيوم يا جبار. أقيموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.